Ka kiyaya wannan ranar ɗaya ne, ranar masifar mai faɗa aji ɗaya ne, ranar kukan mai murmushi ɗaya ne, ranar azabar mai inuwa ɗaya ne, ranar da kowa ike nafsi nafsi mai ana haɗa ya kyala kowa ɗaya tak ike kulawa, ranar da Allah itarje ɗaya ne kaɗai ke iya rarrashinsa, ranar da ba makulli mabuɗin ɗaya ne tak, ranar da ba mai iya shiga ne, ranar da kowane jiki tsoro yake, wanda zai miƙe miƙewa ɗaya ne, ranar zigidir da zigidir mai tufafi ɗaya ne, ranar da kaushi wanda yake mai kyakkyawan fata mai kyau da takalmi wanda yake mahayi ɗaya ne, kowa a ƙas zai zaka kowaye ɗaya a abun hawa. Ranar muke nema mu gani kifta ɗan Abdu, mu juya mu ga bayi a ƙasa, murmushi ɗan Abdu, ka zauna a inuwa ɗan Abdu, buga kowa yana rana, je ka kai kaɗai ka isa, kowa yana jijjige, ga kowa babu, kai kaɗai ne mai shi, ga kowa a ne a tsaye, ga kai kaɗai ne mai kwasa, ni na an gama da ni, Allah ya gama birge ni, zul jalali wal ikram. Ranar da daga kai ɗin kai ne, ranar kujera ɗaya ga ta nan ake kukawar ƙauna. Ko Ubangiji bai daidaita shi da wani ba, balle kai ko ni. Wajen al'umma irin tasa ne, kowa ba iya unguwarsu ya zo ba, ko iya yarensa ko iya ƙabilarsa, wa ma illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum kaza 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 azizun Hakim, ƙarshen aya. Haka ne mana, kowa iya nan ya tsaya, namu ne dodon kafirai, rugurguza gumaka, namu ne ramin birna mai tsafi da matsafa, kafirci mashekan kafirci, namu ne turmi tsayayye cikakke fefan dan banza da nagari, shi kadai ne abin duba. Baka bar fari ba balle ja ba, baka bar shudi ba, baka bar algashi ba, baƙaƙe ya bi gyara ka kada da mu, kai kadai annabin duk mutum ya bi ka, aljan ya bi ka. Na ji bishiya bin umarnin ka take, a'a wanda daraja da shansa ya maso ya wa fi hubbihi falyatanafasil mutanafisun. Wanda ifi ka iya bin annabi ya fi ka, wanda ifi ka tsaya ka daban annabi ya fi ka, wanda ifi ka wanda ifi ka na nika annabi ya fi ka, dan shine mai ranar kiyamar da du muke tsoro. Kabari ko a kabari sau uku za a tambaye ka me ka sani gaba ga wannan santalela, ka faɗi wani ga annabi.
Ne mutum baba.
Faɗi mana. Faɗi wani. Wa ma za ta rajul in ka isa faɗi wani. A kabari ne, gabar da yamma, kudu da arewa, ga munkarin da nake da sun ke da ƙasa, ga wannan na fuskar, ga guduma, faɗi wani. Wallahi sai in nitsatsen masoyin annabin ne kai. Ai firgici ma in coge za ka yi, wallahi firgici ba zai zo ba, zai kawo ba. Sai matacce akan annabin, wanda wuya annabi, daɗi annabi, matsa annabi, walwa annabi, rashin annabi, ko ma wace wace annabi. Ana ɗaga me za ba za ta kurfi haƙƙi hadar da kace ku zauna mu sha majalisi. Ai a kansu muka tsoro, a kansa muke beza, a kansa muke bazo, a kansa aka san mu, da shi aka gan mu, da shi ake san mu, da shi ake kin mu, da shi ake bin mu, da shi ake taron mu, da shi ake goma mu, da shi ake san a gan mu, da shi ake neman tsari da kar mu zo. Shine Annabi Muhammad Ba wannan taron ne wallahi bakin annabi ba zai zo ba.
sallallahu alaihi.
Allah dan ya san ba za a faɗi komai ba in ba Rasulullahi. Wanda duk ka gani ya san abin da ya kawo shi ne, sayyidu sakalaini Muhammadin Rasulullah. Ai birge na annabi yake, nagari nasa, kishiya ta sansa, masani nasa, jahili nasa, mawadaci nasa, talaka nasa, mai hankali nasa, iri na wawa ma nasa, dan jagaliya iri na nasa, nutsatsu irin nasa, annabin mutum da aljan, annabin bebe da kurma, annabin bai ji da dodadde, annabin bai gani da makaho, kadai macecin kowa bai bar kowa.